Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata, kashi na 24 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Na farka na ganna a ɗaki na musamman don ni kaɗai ce, sai mutane da na gani kewaye da ni. Na bi su da kallo. Kowa yana ta ƙoƙarin gaishe ni. Kausar ce ta wuce da sauri don kiran likita. Na duba hannuna wanda na jiye min wani dindirindin. Ƙarin jini na ga an cire mini. Na kalli ƙarfen da ke tsaye wanda ke maƙale da ledar ƙarin ruwa. Sauran ledar jinin na maƙale a wurin. Dan na tabbatar da ƙarin jini ya kai min, ƙwaƙwalwata tana tuna min abin da ya faru. Har Husna na gani a wurin. Na shafa jikina na ji wayan, na lumshe idona ina tunanin ko Allah ya sa na haihu ne. Likita ne ya zo duba ni. An ɗan jima ana riƙe da hannuna kafin ya fita. Wani baccin ne kuma awon gaba da ni. Washe gari na farka da sauƙi ƙwarai, ganin har lokacin ba a ce min ga abin da na haifa ba. Sai na yanke wa kaina babu. Can likita ta zo ta ba mu sallama, kasancewar da safe ne, daga ni sai Momi sai Husna da ta zo da safe. Husna ce ta shiga hara da kayan mu. Husna na riƙe da hannuna muka fito. A harabar asibitin na hango Ahmad akan motar shi zaune. Ganin fitowar mu yayi saurin tasowa. Ya iso wurin mu ya shiga gaishe da Momi, ta amsa ba yabo ba fallasa. Ya mun sannu ya ce, "Momi, ga mota ta." Ta ce, "An gode, akwai mota." Muka shiga, yana biye da mu a tashi motar. Ga mamaki na sai na ga mun nufi gidan Momi. Muna isa ɗakin da na zauna, Momi ta kai ni ɗakin na fitar da daddaɗan kamshi. Na haye gadon na kwanta, ta wuce ban ɗaki ta haɗa min ruwa. Ta umarce ni in shiga in yi wanka. Nan na shiga na gasa jikina da kyau, na fito na shirya kaina a cikin wata doguwar riga da ta ajiye min. Nan ta shigo da wani gasasshen naman kaza, sai kamshi yake yi. Kamshin ne ya bugi hanci na wanda ya sa yawuna ya tsinke. Zama ta tana yanko min har sai da na girgiza kai. Ta miƙe da farantin, bayan ta miƙo min ruwa ta fice. Na gyara kwanciya inda tunani barkate ya ta yawo a ƙwaƙwalwata. Ƙarar buɗe ƙofa ya sa na kai gani na wurin, ashe Husna ce ta zauna kusa da ni tana ƙara tambaya ta jiki. Nan na samu ne mata tambayar da ke cin raina. Na kuma rasa wanda zan yi ma ita. Na dai ƙarfin halin cewa, "Wai Husna, ya bayanin abin da ke ciki na?" Idan ta kawai na ga ya tara ƙwalla. "Anti Saina, kin bani tausayi ƙwarai. Dan da ƙyar Allah ya ba likitoci sa'a suka ciro abin da ke cikin ki. Yaro ne namiji, sai dai ko kuka bai yi ba, dan shi ma ya sha wuya har ya rasu a ciki. Ke kuma sakamakon jinin da ya zuba a jikinki sai da suka nemi jini domin a ƙara miki. Hakan ya yi daidai da isowar Ahmad. Domin sai da aka sha wuya kafin a samu wayar shi. A taƙaice dai jinin shi aka ƙara miki don ya yi daidai da naki. Yau kwana 4 kenan da haihuwarki, 'yan gidanku ma sun zo shekaran jiya, sun tafi kuma. 'Yan uwanki sun bani tausayi, da ƙyar suka tafi sai kuka suke yi." Na rantsa idanuwa na saboda nauyin da na ji ƙirji na ya min, dan baƙin cikin rasa bebin da na haifa wanda ko ganin shi Allah bai bani ikon yi ba. Na share wasu hawaye masu zafi da suka taho min, na shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji ne an haye jikina an maƙalƙale, na buɗe ido. Jiniyo ne tare da Amina cikin uniform ɗin makaranta. Na ƙara rungume su ina jin daɗin ganin su. Mai kula da su ce ta zo don tafiya da su tare ta cire musu uniform ta ba su abinci. Da ƙyar ta samu suka bi ta. Momi ce ta sake shigowa da kwanukan abinci. Ta zuba, ina kallon ta. Kuskus ne da ya ji haɗin hanta da ƙoda da kayan lambu, sai kamshi yake. Ta miƙo min, ban ji sha'awar cin komai ba don yadda zuciyata take a ɓace. Amma na miƙa hannu na karɓa saboda girmanta da nake gani. Na soma ci a hankali. "Ga farfesun naman kai can, ko zuwa anjima sai ki ci." Na ɗaga mata kai. Sai da ta ga na ci sannan ta miƙe ta fita da kwanukan ta dawo. Hajiya Babba ta shigo. Na gaishe ta, ta muni a jiki. Ta ce ma Momi, "Ai ban san kun dawo ba, zan wuce asibiti, direba ke shaida min dawowar ku." Momi ta ce, "I, an sallame mu saboda yanayin jikinta, shine na taho da ita nan." Hajiya ta ce, "Ai kan yafi, ga ma mijin nata ba mazauni ba ne, Allah dai ya ƙara lafiya." Momi ta amsa da amin ta fita. Momi ta janyo kujera ta gyara zama. Suhaina ta kira sunana, na amsa a hankali. "Me yake tsakaninki da Baba Ƙarami?" Dan shiru ne yayi kafin na ce, "Babu komai, Momi." Ta yi yan dabarun su na manya, ina ce mata babu komai, can ta kare ta ce, "A ranar da kika haihu Ba kya cikin hayyacinki. Kin ta faɗar abubuwa na zamanki da Baba Ƙarami. Allah ya taimaka daga ni sai ke ne a ɗakin, sai ko likitar da ta karɓi haihuwar. Dan na kira ta, ta gane min abin da kike yi, ta ce min jininki ya hau sosai. Dan sai ma da ya sauka aka samu aka ƙara miki jini. Sai na danganta hakan da halin da kike ciki. Ta jefo mini tambayar, nan na sake sunkuyar da kai. Na fara kuka a hankali kuma na zayyane mata zamana da Ahmad tun daga samun kwangilar shigo da kayan asibitin Yasmin. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki. Jin na kai ƙarshe ta ce, ki ƙara haƙuri, komai zai wuce insha Allah. Babu abin da ya gagari Allah, ke ma kuma sai kin dage kina tashin dare dan kai ma Allah kukanki. Baba Ƙarami ni na hana shi shigowa tun a asibiti dan an ta neman layukan shi a rufe, sai a kira na ƙarshe ne ni ce na kira kuma na samu, amma muryar mace na ji, shi yasa hankali na ya ƙara tashi. Da na ji abubuwan da kike faɗi, ki yi haƙuri. Nan ta tashi ta fita, na ci gaba da kuka mara sauti. ‘Yan yara na suka dawo. Dole na bar kukan na riƙa sauraron shirman su. Da azahar Kausar ta zo suka haɗu da Husna suna min hira, sai na samu sauƙin zuciyata. Tafiyar Kausar ba da daɗewa ba na ji an turo ƙofar a hankali. Ɗaga kaina ne, Ahmad ne ya zauna kusa da ni. Hannuna ya kamo ya riƙe cikin nashi. Mun daɗe shiru yana bi na da ido har na kosa da zaman shirin. Gyaran murya yayi, ki yi haƙuri Sayina, na rasa ta yanda zan baki haƙuri dan na san ban kyauta miki ba. Amma dai ina roƙonki da ki yafe mini. Ni dai share ƙwalla kawai nake yi har ya gama faɗa min kalaman sanyaya zuciya. Sannan ya ce, da safe zan koma wurin aikina. Na san ko na biyo momi ba za ta bar ni na ganki ba. Kuma sammako zan yi. Da ƙyar na furta mishi Allah ya tsare, ya tashi ya fita. Bayan an yi sallar isha'i ina ɗaki momi ta kwala mini kira, na amsa na fito. Zaune na same ta tana sanye da hijabi. Ita da limamin gidan mai koya wa yaran gidan karatun addini. Shi ma yana zaune, na gaishe shi. Na zauna kan kafe suka ƙara maganar su ina sauraron su. Yana gaya mata kar ta damu, insha Allah wannan ba wani abin damuwa ba ne. Za a gaya wa Allah, za kuma a nemo taimakon shi. Ita ma kuma ta dage da addu'o'i da ya bata, ni ma sai na daɗa warwarewa zai bani addu'o'in da zan riƙa yi. Momi ta mishi godiya ya tashi ya tafi. Ni ma na koma daki ina tunanin ita momi gani take yi asiri ke ɗawainiya da Ahmad. Sai ka ce ta manta halin mazan zamanin nan. Iya shegen su ya girma asiri. Asirin ma ai hali yake taddawa. Na ci gaba da zama da momi cikin tsantsan kulawa da take bani. Darta da ta karɓa haihuwa ta ita take zuwa har gida tana duba ni, hatta abincin da zan riƙa ci sai da momi ta nemi shawararta. Nan da nan kuwa na watsake ne mulmul. Sai dai matsala ɗaya, Ahmad tun daga zuwan nan bai kuma zuwa ba. Sai dai yakan kira waya, ita ma sai jefi jefi. Cikin tashin hankali momi ta yi wa malam magana, ya ce ta ƙara haƙuri sai a hankali. Insha Allah komai zai dawo daidai. Ni ma ya bani addu'o'i muka dukufa ni da momi. Sai dai wani abu da ke ɗaure min kai. Ummi ƙanwa Ahmad yar wajen anti amarya da ta tare wajena. In dai tana cikin gidan to zaka same mu tare. Da ta ga zan yi abu za ta karɓa ta yi. Ko kayan sawa ta ita take zuwa ta ɗauko mini. Shiri sosai muke yi har na yi 40. Abba ne ya ce wa momi ta kintsa ni in koma ɗakina domin na warware, ba da son ranta ba ta ce to. Na roƙe ta ina son tafi Malumfashi tukunna dan na san hankalin innarmu yana kaina. Hakuri da kawaici ne kawai irin nata shi ya hana ta zuwa ganina. Ba ta yi musu ba sai ma tsaraba da ta shiga haɗa mun. Wani ƙarin mamaki sai Ummi ta ce za ta bi ni. Hakan kuwa aka yi, tare muka tafi har da Jiniyo. Ummi ke raɗa min ita bata ga wannan yayan nawa ba da suka gani a Katsina. Na ce yana Kaduna. Ɗan alat ɗin sai gashi ya zo washe gari, tunda ya zo ta karɓi girkin dare. Ita ke yi dama ga ta gwanashi dan shi ta karanta, wanda ba ra'ayinta ba ne, mahaifiyarta ce ta matsa mata a kan shi. Da kanta take shirya abincin da Yusuf zai ci. Wani dare take faɗa mai ita fa wallahi son wannan yayan na take. Tun ganin da ta yi mishi a Katsina ta rasa yadda za ta yi da ƙaunar shi. Na haka tana buƙatar taimako na. Na daɗe ina juya al'amarin a raina. Na ga Allah kenan shi babu ruwan shi. Duk girman gidansu da ɗimbin arzikin babanta da sunan da ya yi. Amma ta zo cikin gidanmu ta ga yadda yake kuma ɗan cikin gidan take so. So kenan shi babu ruwan shi. Ana yi gobe za mu bar garin, muna zaune da Yusuf yana cin abincin rana. Ummi sun tafi gidan Ummu ita da Salma.
Loma ya kai bakinsa yana tauna, sannan ya ce, "Ina amfanin macen da bata iya girki ba? Girki ai shine mace." Duban shi kawai ne, ai fa kam yayana. To ko zaka shiga wurin mai girkin ne? Kaga shikenan, ciki lafiya baka lafiya. Saurin kallo na yi, kin kuwa san abin da kike faɗa? Wannan kanwar mijin taki ai tafi ƙarfi na. A'a, mace ba ta fin ƙarfin namiji, sai dai idan baka santa ba. Ya ce sosai take burge ni, sai dai tunanin ajin rayuwar mu ba ɗaya ba ne, shi yasa nake yakice abin a cikin raina. Na ce kar ka ji komai, faɗuwar gaba ya asarar namiji, kuma a rashin tayi akan ba arha. Ya shafa sumar kanshi, ban ki ta take ba, amma Hausawa na cewa yaro tsaya matsayinka, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Na ce kai dai ka jarraba, dan ga alamu da nake gani ita ma kamar hakan take. Da sauri ya ce a haba. Na ce kai dai ka gwada ka gani. Da ta dawo ya aiko kiranta, ba wani bata lokaci ta ƙara gyara fuskarta ta fita. Washe gari da za mu tafi tana motar shi, tamu tana gaba, suna bin mu a baya. Sai da muka iso Kaduna sannan ta dawo tamu. A hanya har muka isa zancen ta ɗaya ne, shine Yusuf. A harabar gidan direba ya fakin. Ido na Ahmad ya gane mun zaune kan motar shi. Daga kallo ɗaya da na mishi ban kuma ba muka fito, direba ya biyo mu da kayan mu. Na samu momi ta fita, sai Abubakar shi ya shaida min hakan. Ya zo daga Ibadan inda yake karatu. Farhan dai mutumi na Abba ya cilla shi Malaysia, can ya maida karatun shi. Ban yarda na zauna ba sai da na gaida mutanen gidan, sai bayan na yi wanka na yi sallah yara suka shigo. Ɗaya daga cikin masu aikin momi tana biye da su da ledoji. Haye ni suka yi suna bani labarin yawon da babansu ya kai su. Sai ganin shi na yi shi ma ya shigo. Kallon shi kawai ne na ƙyale shi, ya riƙa tambaya ta mutanen gidanmu. Mun dan jima ya ce idan kin kintsa ki same ni a mota sai mu wuce gidanmu. Kallon shi ne galala, na ce gida kuma momi kuma ba momi ai bata nan. Ya ce ki bar sako, idan ta dawo sai a faɗa mata. A raina na ce wannan ma ya maida ni wata shashasha. Da mamaki na dube shi, ba za a yi wannan rashin ta idan da ni ba. Daga haka ban kuma bi ta kan shi ba. Kan akwatin talabijin na maida hankali na, ba a jima ba momi ta dawo. Ta yi murnar dawowar mu. Na faɗa mata akwai tsarabar da aka haɗo min in kawo mata. Ta yi godiya. Ahmad ne ya faɗa mata buƙatar shi ta son tafiya da ni. Ɗaure fuska ce ta ce ba yau ba. Bai ce komai bai tashi ya fita, bai daidai da fita ba Abba ya kiran momi a waya. Ta ɗan jima can sai ga ta ta dawo. Ki shirya ku tafi. Na Alhaji ya ce bai ga dalili na na riƙe mishi mata ba, dan ya kai ƙarata. Na so a ce kun tsaya don wani taimako na amso miki ke da mijin naki har da 'ya'yanku na san mu ne, sai ku tafi da shi. Na ma na so ku gama amfani da shi. Amma kuma yanzu zan baki sai ku wuce da shi. Na amsa mata cike da labi tare da ɗago kai na mata godiya bisa karamcinta gare ni. Ta sallame ni ta ce in je in yi sallama da mutanen gida. Har Amina muka tafi dan ta ki zama fafur. Baba Kulu ta yi murnar dawowa ta dan ta dawo gidanmu, dan da ta dawo gidanmu ta sauka. Sai da na kwantar da yara a ɗakin su na tofe su da addu'a wacce addini ya koyar. Sannan ni ma na je na shirin kwanciya. Na kwanta na tofe jikina da addu'a. Yayin da na ɗora kaina akan filo sai ga Ahmad ya shigo. Sha'anin mata da miji sai Allah, da haushin shi da nake ji kafin safiya ya mantar da ni. Mu'amala mai daɗi muke yi kamar da kafin shigowar Yasmin cikin rayuwarmu. Sati guda ya share a Abuja sai da na riƙa tuna mishi aikin shi. Ya ce to ya zan yi da ke? Kin ce ba za ki koma Katsina ba, ni kuma yanda nake jin ki yanzu ba na son na barki, na fi son duk inda za ki je, duk inda zan je mu riƙa tafiya tare. Anya kuwa babu wani shirin da momi ta miki? Baki buɗe nake kallon shi, abun kuma har da momi? Kada ka yi wa momi wani shiri kenan kake nufi za ta yi mini? Maganganun da ya ci gaba da faɗa mini su ne suka sa na tashi na bar mishi wajen. Da zai tafi sai gani ina kuka don kishi ke cin raina, kuma bakin cikin da na kunsa a Katsina ya sa zaman garin ya fita daga raina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.